Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 17. Momi, akwai CCTV a gidan nan. Talba zai iya bincikawa, kuma idan ya gane zai iya cewa ba zai aure ni ba. No, kul bakin ki ya ƙara furta wannan kalma. Talba ba shi da mata sai ke. Ki kwantar da hankalinki, zan sa a cire CCTV cameras ɗin. Je ki wanke fuskarki. Ta saki hannayen Momi ta nufi ban ɗakinta, Momi kuma ta fice daga ɗakin. Tana sakowa ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ɓangaren Daɗi. Shi ko Shamsu kamar zai tashi sama haka ya nufi gate yana ciro ƴar ƙaramar wayarsa. Da yana son ya kira ƴan uwansa ya sanar masa halin da ake ciki. Polis ɗin da ke gate ɗin ya buɗe masa, ya fita hankali tashi. Talba da ke tsaye wajen gate ɗin ya kalle shi yana karanta irin tashin hankalin da yake ciki. Ka fito? Eh, ranka ya daɗe. Zan je can gida na faɗa masa halin da ake ciki. Talba ya masa kamar ya san abin da yake magana a kai. Oh, ba su sani ba? Eh wallahi, shi yasa ai suka ce in zo in bincika. To ita mahajiya ta ce tana kiran wayar wai sai ta ji ta a kashe. Allah sa dai ba wani mugun hannun ta faɗa ba. Amin. Yanzu zan je na faɗa musu. Hajiya ma ta ce yau kwananta 9 kenan da ta ce mata za ta je ganin gida. Kaga ita bata san bata isa ba, mu kuma ba mu san da zuwanta ba. Haka ne, Allah ya bayyana ta. Shi ne abin da Talba ya faɗa zuciyarsa na bugawa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito saboda ɓacin rai. Zuciyarsa na ta faɗa masa abin da Ali ya faɗa masa akan halin da aka samu Aminatu. Bayan Shamsu ya amsa da Amin, Talba ya kwankwasa ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan suka buɗe masa. Ya doshi cikin gidan. Momi na shiga ɓangaren Daɗi, Talba na danna ƙararrawar ƙofa. Mira ta zo da gudunta ta buɗe masa. Kana ganin yanayinsa ka san ransa a ɓace yake. Kai tsaye nufi sama, sai dai kamin ya ƙarasa hawa Laila ta fito fuskar ta cike da ruwa, ko hoda ma da Momi ta ce ta shafa ba ta shafa ba. Tana ganin Talba ta haɗe yawu da ƙarfi, ta ɗauke numfashi na tsawon daƙiƙu 3. Yanzu zan iya sanin abin da kika yi wa baba? A karo na biyu ta sake haɗe wani yawu da ƙarfi tana kallonsa, kamar wadda bata fahimci abin da yake magana a kai ba. Ya ƙara matsowa kusa da ita cikin wani irin ɓacin rai, sai ta koma da baya da sauri tana kallon ƙofar da Momi ta fito. Lafiya na shiga can ban gan ku ba? Dadin ku yana jira za mu ci abinci. Ki bani amsa! Talba ya faɗa a tsawace yana kallon Laila. Cikin ƙarfin hali ta ce, ni ban gane abin da kake magana a kai ba. Me ya faru? Momi ta tambaya daga ƙasan da take tsaye, sai Laila ta amsa mata. Wai tambaya yake zai iya sanin abin da ya faru da baba? Me? Me kake ƙoƙarin cewa Talba? Talba bai kula Momi ba, ya ƙara yin sama ya matsa kusa da Laila. Ina fatan ba ke kika shaƙe yarinyar can ba kike ƙoƙarin kashe ta, saboda zafin zai zame miki biyu ne, wahala za ta miki yawa. Hawaye ne suka fara saukowa Laila. Talba, wace irin magana ce wannan? Me kake son ka faɗa? Sai ya juya ya kalli Momi. Momi, kin san me nake magana a kai? Ni ba wawa ba ne, na fahimci komai. Sannan ina fatan Laila ba ta da hannu a ƙoƙarin kashe yarinyar nan. Yana kaiwa na ya sauka a fusace ya fice daga falon gaba ɗaya. Momi ta bi shi da kallo, Laila kan banda hawaye babu abin da take. Wace yarinya yake magana a kai? Sai Laila ta zube a gurin ta fashe da kuka. Momi! Sai kuma ta kasa ƙarasawa. Momi ta hau sama da sauri ta riƙe Laila suka nufi ɗakinta. Talba. Ɓangarensa ya nufa, wayarsa maƙale a kunnensa yana kiran Ali. Sai dai har waya ta gaji da ringin ta katse Ali bai ɗaga ba. Ya zauna akan kujera yana sake kiran wayar. Wannan karan Ali ma bai ɗaga ba. Hakan yasa ya ɗauki mukullan motarsa ya fito. Ya shiga motarsa ya ja da ƙarfi. Suna ganin ya kunna motar suka buɗe masa gate. Cikin sauri ya fice daga gidan. Yana tuƙi zuciyarsa na raya masa Laila za ta iya yunƙurin kashe yarinyar nan saboda ta tambayi Ali a kanta. Wataƙila za ta iya zargin wani abu ne a tsakaninsu. Idan ma bata yi da kanta ba, za ta iya sa wani ya yi. Yana isa asibitin ya faka motarsa ya fito ya nufa hanyar da za ta sada shi da ofis ɗin Ali. Kamin ya ƙarasa ofis ɗin Ali ya fito daga wani ward. Ya yi mamakin ganin Talba, sai dai kamin ya ce komai Talba ya ce, Ali, ya yarinya take? Ba daɗi, amma tana raye. Wani irin nauyin numfashi Talba ya ja, sannan ya buɗe ofis ɗin suka shiga. Ya aka yi abin ya faru? Ali ya rufe ƙofar yana faɗin, Nurse Karima ce dai ta faɗa min cewar wai tana shiga ɗakin sai ta same ta a sume. Roba a zagaye da wuyanta, kuma an fusge roba hannunta jini yana zuba. Yanzu haka sai da muka saka mata robar jini, dama jinin bai ishe ta ba. Talba ya zauna a saman kujera yana ɗan tunani, kamin ya kalli Ali da kai hannu ya ɗauki wayarsa yana dubawa. Ali, lokacin da Laila take tambayar ka akan yarinyar nan, ta tambaye ka inda take? Ta ce dai wace yarinya ce, na faɗa mata tana asibitinmu. Ka faɗa mata lambar ɗakin? Ali ya ɗago ya kalle shi. No, me ya faru? Ali, Laila can do this. Ba ta da zuciya mai kyau. No! Ali ya saurin dakatar da shi yana ɗaga masa hannu, domin magana ta masa nauyi sosai, har sai da ya rintsa idanu ya buɗe ya kalle shi. Look Talba, Yanzu na fahimci baka son Laila. Kuma ba laifi ba ne ka ji baka son mutum. Normal ne. Amma ƙoƙarin ɗora mata sharri ba zai amfana maka komai ba. Na san dalilin da yasa ka faɗi. Talba bai ƙarasa ba Aliyu ya daka masa tsawa. Baka da wani dalili. Sannan kar ka manta Laila ‘yar uwarka ce. Ko babu alaƙar ƙauna a tsakaninku, bai kamata ka jefe ta da wannan abun ba. Ali, ba za ka gane ba ne. Laila can do this. Talba ya sake maimaitawa da full confidence, abin da ya ƙara fusata Ali. Enough, Talba, enough! Laila tana da damar da za ta yi kishi. Tana da damar da za ta nuna baƙin ciki ko ɓacin rai akan ka damu da wata. Amma for now, ka bar Laila ta ji da damuwarta, kar ka ƙara mata wata. Ali ya faɗa cikin tsawa, jijiyar wuyarsa har wani tashi take. Talba ya miƙe tsaye yana kallon Ali cikin wani irin zafin nama. So you are shouting at me? Yes, me ke damun ka, Talba? Why Laila? Idan kuma yarinya ce da kanta ta yi ƙoƙarin kashe kanta fa? Idan kuma wani ne yake ƙoƙarin kashe ta saboda wani dalili na daban fa? Talba ya matsa kusa da shi yana kallon idansa. Don't fool me. Haka kawai za ta yi ƙoƙarin kashe kanta saboda ba ta son kanta bayan ta samu ta fito daga daji? Kuma ka riga ka faɗa min babu wanda ya taɓa zuwa ganinta. Ta yaya kake tunanin wani zai zo nan ya kashe ta? Ali, bari na faɗa maka. Zan yi bincike akan yarinyar nan. Sannan idan na samu Laila da hannu a cikin aikata mata wannan abin, sai na bata mamaki. Kafin kai wannan, bari na nuna maka wani abu. Daga yau ba zan sake kula yarinyar nan ba. Sannan na rantse sai ta bar asibitin nan a yau. Ba zan zuba ido ka ɓata alaƙarka da matar da zaka aura ba, kuma ‘yar uwarka, saboda wata bari. Kuma a dalili na ka san yarinyar nan, don haka yanzu na fahimci halin da Laila take ciki a kanka. Talba ya murmushi irin murmushin nan na ɓacin rai da mamaki a lokaci ɗaya. Sannan ya ce, kar fa ka manta ka ce yarinya ba ta da kowa. Bai dame ni ba, idan ma mutuwa za ta yi ta mutu, bai dame ni ba, daga yanzu ba matsalata ba ce. Ni kuma daga yanzu ta zama matsalata, har sai ta dawo hayyacinta ta faɗa min komai. Ka yarda da ni, ko da kai ko babu kai, yarinyar nan za ta rayu. Dr. Aliyu Muhammad Bukar. Talba na faɗar hakan ya juya ya nufi ƙofa a mugun fasace, da mugun ƙarfi yake taka ƙasa kamar zai fasa ta, tsabar ɓacin rai. Rabon da ya samu kansa a cikin irin wannan ɓacin ran har ya manta. Har ya fito daga ward ɗin, sai kuma ya juya ya koma ciki. Kai tsaye nufi gurin da sauran nurses ɗin suke. Mafi yawansu sun san shi, domin yana yawan zuwa asibitin gurin Ali, kuma gashi sanannen mutum, sannan ɗan babban mutum, wato Alhaji Ma'azu Shinkafi. Sai dai ba zai iya shaida sunansu duka ba, musamman yau da yake weekend, ba fuskokin da ya sani ba ne a gurin. Wace ce Karima a nan? Ni ce, ta amsa tana kallon sa. Ali ya ce ki ɗauko yarinya nake sa ta a motata, zan canza mata asibiti. Ok, ta miƙe tsaye ta kira mutum biyu da za su taimaka mata. A gurin ya tsaya har aka fito da ita, suka turo ta akan kujera idanta a rufe. Yana gaba, Karima na biye da shi. Wata mai aikin shara kuma ta ɗauko fayil ɗin Aminatin tana riƙe da shi, suka iso gurin motar Talba. Ya buɗe gidan bayan nurse ɗin da matar suka riƙa ta suka saka ta a ciki, sannan suka rufe motar. Shi kuma ya karɓi fayil ɗin ya buɗe ɓangarensa, ya shiga ya aje fayil ɗin akan kujerar da ke kusa da shi. Haka kawai ya samu kansa da juya ya kalli fuskarta. Sai tausayinta ya ƙara kama shi. Abin da Ali ya faɗa masa akan ta ya dawo masa, ga kuma wanda yake tunanin Laila na ƙoƙarin ƙara mata. Laila, ya furta bayan ya ɗauki kansa daga barin kallon Aminatu. Yana jin tsanar Laila na ƙara ɗarsuwa a ransa. Kiyewa motar ya reverse, ya kama hanyar ficewa daga asibitin. Wani asibitin kuɗi mai tsada ya nufa da ita, yana shiga ya nufi emergency. Duk da kasancewar yau weekend ne, ya samu ma'aikata da yawa asibitin saboda asibitin kuɗi ne, kuma asibiti ne da suka san aikinsu. Sai dai ba kowa ke iya kai kansa ko wani nasa can ba, sai idan ya tsaya da kafafuwansa. Sun karɓi Aminatu da gaggawa da kuma kulawa, suka shiga da ita ciki domin ba ta taimakon da take buƙata. Shi kuma ya tsaya daga waje, ya ciro wayarsa da ke aljihu tana ringing. Ganin namba Daddy ya sa shi saurin ɗauka. Hello Daddy, Ma'az, kana ina? Mun ci abincin rana ba tare da kai ba. Ya ɗaga daga jikin motarsa yana kallon harabar asibitin. Daddy, ina asibiti. Wani lokacin idan yana gurin Ali a asibiti yakan ce wa Daddy yana asibiti. Hakan yasa Daddy zai yi zaton ko yana tare da Ali ne. An ɓata maka rai ne? Za mu iya magana? No Daddy, ina wata magana ne mai muhimmanci. Bata shafe ka ba, tsakanina ne da Ali. Ok, Daddy ya faɗa sannan ya kashe wayar. Talba ya cika bakinsa iska ya busar a hankali yana kallon nurses ɗin da suke doso inda yake. Dan Allah, kai ne mijin yarinyar nan ko ɗan uwanta? Tsaye Talba ya kamar an dasa shi ya kasa amsa mata. Tana buƙatar jini ne da gaggawa. A ina za a samu? Lab. Amma dai yanzu za mu bincika ne mu gani ko za a samu wanda zai dace da nata. Sai ya gyaɗa mata kai a hankali cike da nutsuwa, sannan ya bi bayanta suka nufi cikin ward ɗin. Ita ta nuna masa ɗakin da suka saka Aminatu. Ta fara shiga, shi kuma ya bi bayanta ya tsaya a jikin ƙofar yana kallon fuskar Aminatu da ke bacci. Kana gani ka san bata san inda take ba. Nurse ɗin ta yi abin da za ta iya yi ta fita. Talba yana tsaye jikin ƙofar idonsa akan Aminatu.
Takawai a hankali ya ƙarasa kusa da gadon, har lokacin ya kasa kau da idonsa a kanta. Ya kamata ki rayu. Ya faɗa yana jin kamar ya tashe ta ya tambaye ta waye mata haka. Kuma a yi sa'a ta amsa masa cewar Laila ce. Yana tsaye a kanta har kusan minti 30, sai ga nurse ɗin ta dawo tare da likitan da ya karɓi Aminatu ɗazu. Sake duba ta yi, sannan ya kalli Talba. Ba mu da kalar jininta a yanzu. Sai ka je babban asibiti ko kuma ka samu wani daga cikin family idan zai iya ba da jinin. Uffan Talba bai ce ba, har sai da likitan ya nufi ƙofar fita. Ko za ka iya gwada nawa? O ne. Likitan ya juyo ya kalle shi. Yes, why not? Amma za mu fara maka test tukunna don mu tabbatar baka ɗauke da kowane irin cuta gudun samun matsala. Ya ɗaga masa kai kamar an masa dole, sannan ya bi bayan nurse ɗin da ke nuna masa ƙofa. Bismillah malam. Laila. Wani irin kuka take wanda ita kanta ba za ta iya faɗar dalilinta na yin kukan a yanzu ba. Na zargin da Talba yake mata ne, ko kuma laifin da yake ƙoƙarin ɗora mata. Ta ya zai zarge ta da abin da bata san ma wanzuwarsa ba? Me yasa ma zai yi magana wata yarinya a gabanta? Ko kuma dai tana kukan ne saboda zuwan Shamsu? A yanzu dai ba za ta iya cewa ga dalili ba. Abin da ta sani kawai shine su dukansu suna mata ciwo. Daga zargin har zuwan Shamsu har zancen yarinya da Talba yake. Tun ɗazu kike ta kukan nan. Haka zaki ta yi a gaban mutane ki ɗaure kanki? Momi ta faɗa cike da tausayin ‘yarta. Wai wace yarinya ce ma yake magana a kai? A take ta amsa Momi hawaye yana sako mata. Wata ce, wata ‘yar gudun hijira. ‘Yar gudun hijira kuma? Shi ne har zai zarge ki da kashe ta? Ke kin santa ne? Ta ɗaga kai tana goge hancinta. Na santa, amma wallahi ban ma taɓa ganin ta ba, balle har na yi ƙoƙarin kashe ta. Me yasa zai zarge ni? Ke kika bashi fuska ai, kina ta son ba da ƙofar da za a zarge ki. Kuma dai me ai bai kamata ya wannan tunanin ba. Sannan ko da kin aikata hakan, bai kamata ya same ki kai tsaye da maganar ba. Momi ta faɗa a fusace, sannan ta miƙe tsaye tana wani kashe ido. Kar ki fito cin abinci, saboda daɗin ku zai iya tambayar dalilin damuwarki. So ki zauna a nan, zan faɗa masa kanki yana ciwo. Laila ta ɗaga kai, Momi kuma ta juya ta fice daga ɗakin tana mamakin yadda Talba yake son sauyawa. Bayan kamar minti 40 da fitar Momi, wayar Laila ta yi ringin. Ta kai hannu ta ɗauka tana duba namba Ali da ke kiranta. Da kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga wayar ta kara a kunna ta yi shiru tana sauraron abin da zai fito daga bakinsa. Kuka kike yi ko? Ta ɗaga masa kai kamar yana gabanta, wasu hawayen na sake sauko mata. Bai damu da ya ji abin da za ta faɗa ba, ya sauke ajiyar zuciya daga can cikin wayar. Na san abin da ya faru. Za mu iya magana? Gani a hanyar gidanku, akwai magana da nake son faɗa miki. Don Allah ki daure ki fito, zan tsaya a gate. Ok. Ta amsa masa tana jin wani irin sabon kuka na taso mata. Sannan ta ajiye wayar ta limshe ido. Fuskar Baba ce ta fara mata gizo. Hakan yasa ta yi saurin buɗe ido ta miƙe tsaye. Ta nufi gurin wundan ɗakinta tana dafe kai, wasu hawaye na sake sauko mata. Madina ta yi jim bayan da Laila ta gama labarta mata abin da ya faru, gaba ɗaya sai ta ji jikinta ya mutu. Yanzu dai ki fita ki ji abin da Alin zai faɗa miki. Zan je yanzu. Ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce. Amma da za ki ɗauki shawarata, da kin faɗa Talba gaskiyar komai. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa, Laila. Kuma yanzu za ku yi ta samun rashin fahimta a tsakaninku ne. Madina, wannan sirri na ne. Momi ma bata san na faɗa miki ba. Amma na faɗa miki ne saboda na yarda da ke. Babu wanda zai taɓa jin wannan magana daga gare ni, Laila. Amma ina baki shawara ne akan abin da nake ganin shine zai zame miki maslaha. Yanzu dai bari na tafi na ga Ali yana jira na. Ok. Laila ta aje wayar sannan ta sauka daga kan gado. Ta ɗauki wani ɗan ƙaramin mayafi ta rufe kanta. Sannan ta saka takalminta ta nufi ƙofar fita, idanta a kumbure saboda kukan da ta sha. Ko da ta sako falon babu kowa, dukansu suna ɓangaren daɗi. ‘Yan aikin Momi kuma dama ba ta barin su zama a falonta. Hakan yasa idan ba wani aikin za su yi ba, abu ne mai wahala ka gansu a cikin ainihin gidan, kullum suna boys quarters. A hankali ta buɗe ƙofar falon ta fita, gabanta na faɗuwa, domin ji take kamar za ta yi arba da Talba ne. Domin a yanzu ba ta son ganin fuskarsa, ba don ɓacin rai ba, sai don ba ta da amsar tambayar da zai mata. Dan kamin ta ƙarasa gurin gate ɗin, polis ɗin ya buɗe mata ƙaramar ƙofa ta fice. Tana fitowa ta ga motar Ali a fake, sai ta nufi inda motar take. Ali na zaune a cikin motar yana kallon ta har ta ƙaraso. Gaba ɗaya sai ya ji tausayinta ya kama shi. A da can yana ba ta laifi kamar yadda yake ba abokin nasa. Sai dai a yanzu ya fuskanci abokin nasa ne mai matsala ba ita ba. Buɗe mota ta yi ta shiga, sannan ta rufe ta kalle shi da idanta da suka kumbura. Ali, sai da ya sauke wani dogon numfashi sannan ya amsa mata. Na'am Laila, ya kike? Tambayar ya take da ya sai ta ji kamar ya tsokano mata kukanta. A take hawaye suka ciko idanta. Ba kalau ba Ali, ba kalau ba. Na sani, abokina ya yi rashin tunani, amma ban ɗauka zai miki magana ba. Na ɗauka ya bar abin a ransa ne kawai. Sai dai daga lokacin da na kira ki na je yanayinki, sai tausayinki ya kama ni.
Sannan yanzu na fahimci irin halin da kike ciki. Ya ƙarasa yana kai hannu ya ciro tissue ya miƙa mata. Sai ta karɓa ta share hawayenta. Wani lokacin ina kasa fahimtar waye Talba. Abokinka yana da wahalar sha'ani, Ali. Ta ya wanda zaka aura zai zarge ka da kisa? Ta ya? Sannan me yasa? Saboda na nuna kishi na? Talba bai da daɗin zama wani lokacin. Na sani, amma ban ɗauka abin zai kai shi ga haka ba. Cewar Ali yana kallon ta gaba ɗaya zuciyarsa ta cika da tausayinta. Domin ganin yake Talba ba santa yake ba, ita ce dai kawai sansa yake ɗawainiya da ita. Sannan ina girmama ra'ayinki na cewar ba za ki auri Talba ba har sai ya canza. Jiyowa ta kalle shi da kyau. Da Allah za ka faɗa min abin da ya faru da yarinyar? A taƙaice ya labarta mata komai na yadda aka sami yarinyar. Sai dai bai faɗa mata cewar Talba ya ɗauke ta daga asibitin ba. Haka ma bai faɗa mata cewar sun samu saɓani ba, domin yana ganin kamar wannan sirrinsa ne da bai kamata kowa ya ji ba. Amma me zai sa wani ya yi mata haka? Ni ma ban sani ba, kuma a iya binciken da nai wani bai shigo ba. So dole sai in ta farka ne za ta faɗa mana yadda komai ya faru. Yanzu tana asibitin ku? No, na canza mata asibiti. Sannan gani kuma yanzu na zo don na baki haƙuri saboda ni na jawo komai. Talba bai san yarinyar nan ba. Ni na haɗa shi da ita da neman ya taimaka mata saboda yarinyar tana buƙatar taimako. Amma ban yi tunanin abin zai zama na rigima haka ba. Ba ka da laifi, na san kayi ne da kyakkyawan niyya, bai kamata ka ba da haƙuri ba. Ya yi shiru na wani lokaci kamin ya kalle ta ya ce, amma Laila, kin yi wani abu ne da zai sa Talba ya zarge ki da taɓa yarinyar nan? Ban yi komai ba, amma ka san a gurin abokinka kullum ni mai laifi ce. Kawai dai na fahimci wani abu. Talba baya so na, ni ce kawai na mutu a ƙaunarsa. Wanda yake son ka ba zai maka haka ba. Ko da gaske na aikata zai nemi hanyar kare ni ne, ba wai ya tunkare ni da wannan laifi mai girma ba. Abin akwai ciwo. Ta ƙarasa hawaye masu zafi na sako mata. Har cikin ranta tana faɗa Ali ne abin da ta fahimta akan zamantakewarsu da Talba. Ali ya kawar da kai yana jin wani irin tausayinta na ƙara kama shi. A da can na ɗauka miskilanci ne yasa yake miki irin abin da yake miki. Amma yanzu na fahimci ƙaunar ki ce babu a ransa. Kawai ya amince ne saboda ba zai iya cewa daɗi a'a ba. Ta rintsi ido tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Kabir yana faɗa min gaskiya, amma na kasa ganewa. Saboda ƙaunar Talba ta cika min zuciya, amma yanzu na fahimta. Ali ya saurin ɗaukar ruwan da ke cikin motar ya miƙa mata. Don Allah sha ruwa. Sai kuma ya ɗauko tissue ya miƙa mata. Ki daina damuwa don Allah. Kukan nan ya yi yawa, idon ki har ya kumbura. Me yasa zaki damu kanki akan namiji? Sai ta kalle shi hawaye yana sako mata. Talba bai taɓa min haka ba. Na gode. Ta faɗa sannan ta karɓa ta share hawayenta ta buɗe ruwan ta sha. Ki je ki huta. Kar ki saka damuwa komai a ranki. Komai zai wuce. Kin san idan ya fusata yana aikata abubuwa, amma zai sako, kuma ina tabbatar miki zai baki haƙuri. Ta ɗan yi murmushi irin na bakin ciki da kuma ƙin yarda da maganar Ali, cewar zai bata haƙuri domin ta san waye Talba. Sai dai bata ce masa komai ba, ta buɗe motar ta fita. Ali ya bi ta da kallo cike da tausayi har ta shige cikin gidan. Sannan ya kai hannu ya ɗauki wayarsa da ke caji a cikin motar ya kira Talba. Wayar ta yi ta ringing har ta gaji ta katse bai ɗaga ba. Ya sake kiransa, nan ma shiru. Haka ya jera masa miss call har guda huɗu. A na biyar ɗin ya ji wayar a kashe, alama ya gaji da kiran da yake masa kenan ya kashe wayar baki ɗaya. Talba. Ali ya faɗa yana jin kamar a ce yana kusa da shi ya masa ɗan banzan duka a yau saboda kukan da Laila ta sha a kansa. Ina ka kai yarinyar nan? Shi ne saƙon da ya tura masa sannan ya reverse ya kama hanyar gidansa. Anya Malam Ali, ba kanka kake gyara miya ba kuwa? Abokan hira, me kuke tunani da canza Amina asibiti da Talbaye? Wani irin mataki kuke tunanin zai iya ɗauka daga abin da ya ji daga gurin Shamsu? Da akwai ƙura fa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.